Maryam Yahaya ta bayyana sabon saurayinta. Fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood Maryam Yahaya ta bayyana saurayinta yayin da tana taya shi murnar zagayowar ranar haifuwar shi. Yayin da saurayin nata yana murnar zagayowar ranar haifuwar shi, jaruman ta wallafa hotonsa ne a shafinta na Instagram inda take cewa "Happy birthday to you my love, Abdullahi Jega." Inda Abdullahi Jegan ya gode wa masoyiyar shi da taya shi murnar zagayowar ranar haifuwar shi, inda ya mata comment da cewa "Thank you so much my love." Hakan nan ma kwanakin baya Maryam Booth, wadda ita ma fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood, ta bayyana wa duniya sabon saurayinta mai suna Muhammad Asad. Jaruma Khadija Aminu ta samu sauƙi. Kwanakin baya ne jaruma Khadija Aminu, wacce aka fi sani da Princess Khadija, ta yi hatsari da mota. Kannywood Celebrities ne suka sanar da haka. Jaruman ta samu sauƙi ne inda take godewa masoyanta da 'yan uwa da abokan arziki da ƙaunar da suka nuna mata, inda wasu suna tura mata text, wasu suna kiranta, wasu suna zuwa suna mata gaisuwa. Jaruman ta faɗi hakan ne yayin da ta wallafa hotonta a shafinta na Instagram inda take cewa "Assalamu alaikum 'yan uwa da abokan arzika, ina godiya matuka ga irin ƙaunar da kuka nuna mini, masu zuwa duba ni, masu min text, masu kirana har ma da wadda ba su samu dama ba. Ina godiya ga Allah sosai. Alhamdulillahi na samu sauƙi. Ubangiji Allah ya kara lafiya baki ɗaya. Na gode sosai sosai 'yan." Hoton Rukayya Dawayya da ɗan uwanta ya ja hankali. Jaruma Rukayya Dawayya ta samu comment ne yayin da ta wallafa hotonta da ɗan uwanta kamar yadda ta yi bayani, inda wasu suka yi mata comment da cewa ɗan uwanta ya fi ta kyau, wasu kuma cewa suke yi ba su sake ganin ta a fim ba. Jaruman ta samu wannan comment ne inda ta wallafa hotonta da ɗan uwanta inda take cewa a binciki fayil ɗin maza, Allah ya kara mana lafiya broda, sanda wai mun kama an cuce ni. Inda aka yi mata comment da cewa Hauwa Muhammad cewa ta yi gaskiya ya fi ki kyau, a ganina kawai shi baki ne ke kuma fara kawai, amma ya fi ki kyau gaskiya. Inda Umar Bello ya ce kwana biyu baki fito a fim ba ko lafiya? Inda Rukayya Dawayya ta amsa masa da cewa ina gani kwana biyu ka daina kallon fim. Ya sake cewa ina roƙon Allah ya kare ki kuma ya baki sa'a ga duk abin da kika sa a gaba, duk albarkan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sauransu. Jarumi Tijjani Asase ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa. Tijjani Asase fitaccen jarumi ne a masana'antar Kannywood, ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa tare da matan mahaifin shi inda ya musu addu'a.
Jarumin ya sanar da zuwan shi ne yayin da ya wallafa hoton da ya ɗauka a kabarin a shafinsa na Instagram, inda yake cewa kullum suna tare tunda sun kasance matan mahaifiyata, mutuwa ce ta raba su, tsakaninsu shekara ɗaya ce, hakan suka kasance a kabari suka zama makwabtan juna. Ummata da hajiyata, Allah sa ku zama abokan juna a gidan aljanna da ku da al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jarumin dai wadda mahaifiyar shi ta rasu ne a shekaran da ya gabata. Allah ya kara masa imani, Allah ya sa mahaifiyar shi da hajjiyar shi su kasance gidan aljanna tare. Amin summa amin.
Yau na tashi cikin farin ciki, cikin walwala, cikin jin daɗi. Wallahi Baba Buhari, na tsara maka. Ai baba, ka fara ɗaukar seti. Baba, muna zaune ka cire Adam Oshiomhole, ka ɗaɗɗora acting chairman da sauran gaba ɗaya members na jam'iyyar APC. Yau kuma an taɓo Magu. Baba, kafin a ce wai an ba da acting, an ba da waye, baba, ɗauko ka ɗora a cikin mutum biyu waɗanda suke jajirtattu a Najeriya. Baba, mun san su. Baba, ko ka ɗauko mana Abba Kyari ka ba shi hukumar EFCC ya riƙe. Baba, ko ka ɗauko wannan kwamishinan da ya mana a Kano, ka ji sunansa, Ahmad Ilyasu Bahubali. Wallahi baba, idan ka ɗauko wa'annan mutanen guda biyu a cikinsu, wallahi tallahi sai EFCC ta ɗauki sai don ba sa karɓa cin hanci, ba sa karɓar rashuwa. Mun sani kuma sun mana, mun gani. Muna godiya da wannan abu da kake baba, muna jin daɗin yadda kake ɗaukan shawarwarin mu 'ya'yanka. Baba, ba za mu baka shawarar da za ta cuce ka ba, amma magana EFCC kar su rinka kawo hari. Sun ga an cire Magu, kowa ya karkaɗe akawunt ɗin shi yana jira a bashi. Baba, a ban mu mu zaɓa, mu muka san masu yi, wanda gaba ɗaya a cikinsu ba wanda ya taɓa sanin Rashida Adamu Abdullahi mai saƙa ko ne wata ma'amala da shi ta rayuwa. Ban san su ba, amma na san me suke, na san aikin da suke yi. Baba, dan girman zatin Allah, a cikin waɗannan mutanen bi, kafin yan babba da jaka su kawo hari, ka ɗauki ɗaya daga cikin su ka bashi ciyaman ɗin hukumar EFCC ya riƙe maka ita, ka gani, ka ga yadda za a samu ci gaba a Najeriya, inda za a kama barayi. Ku kuma da kuka tara kuka ajiye, ya Ubangiji Allah, kawo mana Abba Kyari ko kuma ka kawo mana Bahubali, ku sha kallo. Billahi lazi, ba ajiyar kuɗi a ƙasa ba, kuma a ba su cin hanci da rashawa don ba sa karɓa, mun sani. Wallahi baba, na tashi da farin ciki da waɗannan abubuwan da kake yi. Najeriya ta fara ɗaukar seti, Najeriya ta fara ɗaukar seti. Kuma wallahi tallahi baba, a kula sosai da wanda za a ba EFCC ɗin. Mu dai mun ba da zaɓi a cikin mutum biyu na ɗaukar mana guda ɗaya. Ko kuma da kuka buɗe jakanku kuke jiran a ce ku kawo ko kuma ku saka naku, wallahi mun ki wayan. Baba, a ɗauki maganganun mu ƴaƴanka, mu muka san waɗanda suke yi, mu muka san ƴan babba da jaka. Wallahi sai na faɗi gaskiya ko za a tsire ni.
To jama'a, kullum dai muna ta fafutuka, kullum mun kula Aminu Kano International, Aminu Kano Teaching Hospital. Ga mu dai ga Malam Ɗahiru Mati. Har yanzu dai ana ta tasa iri iri. Yanzu mun zo wurin X-ray, muna neman dai gudunmawar jama'a. Wannan NGO na Daso Entertainment, kun san ni ce a tsakiya ne. Shi bai da kowa in ba Allah ba. Daga ƙauye yake, Tudun Wadan Ɗan Kade. Tudun Wadan Ɗan Kade wani ƙauye ma? Unguwar Korau, a Tudun Wadan Ɗan Kade yake. To Allah ya kashi muka haɗa na kamar ta uku da kun wannan abun kusan shekara ɗaya kenan ana ta fafutuka, har yanzu kuɗin nan da ake nema bai samu ba. Jama'a, muna neman gudunmawa. Duk ɗan gudun da ya samu wancan duk ya tafi a test, ɗiban jini an yi test, an je CT scan an yi test, an zo nan wurin x-ray yanzu gashi ana yi test iri-iri muke, kuɗin duk sun tafi. Wallahi a taimaka jama'a, mai ɗari mai kwabo, a ceci rayuwar bawan Allah nan. Sake faɗa musu me ke damun ka. Ba ka iya kashi, ba ka iya fitsari da kanka.
Ba na iya fitsari, ba na iya kashi ne da kaina.
Yaya fitsari da kashin ke fita?
Fitsari yana fita ta roba ne, kashi yana fita ta leda ne.
Ta leda baka?
Baka ba.
Aka yi maka wayarin likita yayi roba aka sa a cikin ka?
Roba, eh, roba ce a cikin ta ɓangaren fitsari. Bayan kuma gari kuma aka fito da shi, aka fuda wani farin ban ne.
To.
Shine nake bayan gari haka.
Yake fito.
Ko na ji ko ba na ji ba zai iya fitowa.
Eh, da kansa. Ai baka da control kenan. Baka da control, kashin fita yake yanda yake so, tsarin fita yake. To jama'a, account number dai Daso Entertainment Limited, Zenith Bank, 1016112097, Zenith Bank, 1016112097. Sai lambar waya 08022668832, ga wanda yake so ko ya zo mu ya gan shi ko kuma a'a a turo mana kuɗin da za mu ci gaba da nema masa lafiya, ya yawo kamar kowa, ya yi auren shi kamar kowa, domin kun ga magana iyali a nan dama babu ita. Allah ya sauke, Allah ya baka lafiya.